Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. Ina wa masoya na masu kallon bidiyo na fatan alkhairi. So wato ko za mu shiga wani darasi mai suna flag, bullish and bearish. Wato ko sai ka fahimci flag, bullish and bearish ne za ka tsallake wato ko taka tsantsan da kuma haɗarin da yake kan inverse head and shoulder da kuma head and shoulder. Shi sa muka zo muka da wannan darasi na flag, bullish and bearish. Wato ko da yawan mutane yana da kyau a ce sun san cewa harkar trading din nan an yi ta ne sabida sai an koya za a samu kuɗi. Kada ka ce wai daga ka riga ka san kaza shikenan, ka shiga kasuwa shikenan kaza ne zai kasance. To ba haka bane ba. Dole an yi waɗansu abubuwa wanda dole sai kana da wannan ilimin nasu. In kana da wannan ilimin nasu shine wato ko za ka shiga kasuwa ba tare da ka sha wahala ba. Shine ba wai misali za ku ga na kawo muku darasi, in na kawo muku darasi za ku iya shiga kasuwa ku ga gashi ya dan bada abin da ake so, amma kuma ya dan yi wani hanya ta daban. To akwai abin da baka sani bane ba, shi yasa yi wata hanya ta daban din. Shi yasa yana da kyau ma in zaka iya trading, in kana so kai trading ma, kana so ka shiga irin forex trade din da wanda ya fi kowanne hadari, ko kuma future trade wanda suke da hadarin gaske, ya kamata a ce ka san ka'idodi kala-kala iri-iri kafin ka sa kuɗaɗen ka irin wannan wajen. Idan baka san ka'idodi kala-kala ba, to akramakallahu, kai haƙuri ka shiga trading, kai haƙuri ka shiga trading, spot trading a Binance ko kuma a ta wani waje zaka ga gashin trading, kawai ka shiga trading. Trading ɗin da ba shi da haɗari. So amma an ka ce zaka irin ka shiga irin su future trade saboda ka dan samu wani dan guntun ilimin ka na trading, so zaka iya wato ko rasa ƴan kuɗaɗen ka. Yasa dan uwa na baka shawara ka yi haƙuri, wato ko ka koyi trading ɗin kafin ka shiga gurare masu haɗari, masu haɗarin gaske. So flag, bullish and bearish, kalli darasi akan inverse head and shoulder, zai iya duba wato ko bidiyoyi mu na baya, mun yi darasi akan inverse head and shoulder da double top da double bottom. So a yanzu za mu fara da kamar a gun siyan kaya, bearish kenan. So lokacin da kaya suke down trend, zan fara bayani akan inverse head and shoulder. So inverse head and shoulder, zan zana neckline nawa. So misali na zana neckline nawa gashi. So yanzu kuma zan fara zana, okay, so tunda wannan wani kala ne, so bari in sa kala. So na zana wannan neckline nawa. Wannan neckline nawa da na zana shine zan buga muku bambanci, wato ko ya zama wannan neckline na a kai za a samu shoulder, a samu shoulder. Lokacin da kaya suke yin down trading, down trading, down trading, down trading, down trading, suna down trading, sai aka samu shoulder. So sai ya fita daga layi na kuma daga down trading din, sai ya dawo kuma ya yi touch nan tukunna ya tashi sama, wato ko kasa layin ka. So wannan shine aka samu inverse head and shoulder. So tuko nan gurin shine shoulder, nan gurin shine shoulder, nan gurin kuma shine head. So kaga an sami inverse head and shoulder, wannan kenan. So shi kuma flag yaya yake? Flag yaya yake? Flag ta inda ake samun damuwa shine a samu matsala ta touch na support line naka misali. So bari in zana na head shi ma, mu zana mai neckline nasa a ta nan gurin misali, flag kenan, flag. So lokacin da kayi shi ma suke down trading, down trading, down trading, down trading, down trading. So suna down trading, an samu touch, shoulder, down trading again. So da ya tashi kuma sai ya zo bai yi touch ɗin line ka ba. In kun duba za ku ga wannan shoulder ɗin, wato ko ta nan gurin ba ta yi touch ɗin line ba, sai ta yi touch ɗin wannan neckline naka da kasa. So shi ne ya cika wato ko ainihin abin da ake bukata. Wannan support line nan dole sai ya cika sa, dole sai ya taba. Wato ko in bai taba ba, waɗansu za su yi tunani a wato ko a ta nan gurin, waɗansu za su yi tunani a ta nan gurin, za su yi tunani nan gurin shine shoulder. Nan ku a'a, ba inverse head and shoulder bane ba. Kun san menene zai faru a ta nan gurin? In aka samu inverse head and shoulder, wato ko za a samu reverse ne.
Za a samu reverse ɗin kaya ne. To sai ya kasance kuma ba a samu, an samu ka mai kama da inverse head and shoulder, saboda ka yi tunanin inverse head and shoulder ne. A'a, so wannan flag bearish ne. Kun san me zai faru lokacin da kaya suka tashi suna haka, suna haka, suna haka? So akwai wani layi da ake sawa a tanan, wannan layin haka. Misali, za ka sa layi haka misali. So ka san me zai faru? Yana fita daga wannan layin, so kaya kuma za su ci gaba da down trading. So kai da kake tunani misali ka siye shi kamar a misali inverse head and shoulder ne, la, sai dai ka ji kawai ana yi, ba inverse head and shoulder ka siya ba. So shi yasa a nan ne za ka fahimci inverse head and shoulder yana da ƙa'idar wannan shoulder ɗin nashi ta ƙasa, wannan kafaɗin nashi na ƙasa ya kasance ya zama daidai da daidai. Idan bai yi daidai da daidai ba, so zai iya baka flag. In ya baka kuma flag, zai zama kuma wannan flag bearish ne, zai zama continue ne zai faru na down trading. Za ta iya yiwuwa kana ta tunanin an samu wato ko inverse head and shoulder, sai kuma ya kasance ba inverse head and shoulder aka samu ba, sai dai ka ji whoop. Kuma a darasin da muka yi, inda za ku lura, flag yana haura wato ko layinka, yana haura resistance line naka na sama. Misali, wannan neckline da na gaya muku na sama, misali na ce muku ka'idarsa shine ya wuce wato ko wannan layin. Misali na ce ka'idan ku ya wuce wannan layin. So flag shi ma zai cika wannan ƙa'ida ɗin, tabbas zai wuce layin naka, zai wuce layin naka. Flag zai wuce layin naka. Misali afon za ku gani ya wuce layin, guarantee ya wuce layin, sai da ma ya wuce layin ya baka confirm ma. So amma da ya baka confirm, amma matsalar shine shouldersa da shouldersa. Duk inda kaga shoulder da shoulder a karkace, so kada kai tunanin ma inverse head and shoulder ne. Yasa wato ko wannan waje din yana da matuƙar muhimmanci ka kula sosai, yana da matuƙar muhimmanci ka kula sosai. Shi yasa kawai bambancin flag, shi ba reverse zai yi ba, zai yi wato ko zai yi continue na down trend ne. Za ta yi wa yana down trend, kaga kamar misalin inverse head and shoulder, a ba shi bane ba, sai ka zindima kaya kana tunanin kaya su miƙe, kawai sai dai ka kana kunno kai ka duba chart, sai dai ka kawai kaya sun zindima da kai. So bambancin flag kenan. So wannan shine flag. So a yanzu zan buga muku misali shi ma da flag wato ko bullish. Shi kuma flag bullish, wannan shi wannan karatun da muka yi gashi, wannan shi flag bearish ne. Wato ko na gaya muku ya kasance shoulder sa ta karkace, yana down trading, sai aka samu head. So ya kasance shoulder sa aka take. Kaga inda zaka zana neckline ta nan gurin misali, zaka ga wato ko nan a ta nan gurin zaka ga bai touch shoulder nan ba, ta yi touch wato ko support line naka ba, ba ta yi touch ba, neckline ka na ƙasa ba ta yi touch ba. In ta yi touch ne ka samu inverse head and shoulder. Idan ba ta yi touch ba, to ba inverse head and shoulder ka samu ba. Na faɗa ma, shi yasa na koya muku yadda za ku sa neckline a bidiyo a na baya. Za ku iya dubawa yadda ake sa neckline a kasuwanni. So za ka iya dubawa, gashi nan dama mun riga mun yi darasin. So sai ka kiyaye saboda irin wannan matsaltsalin. Shi yasa kasuwanni na duniya da aka yi su ba an yi su ne saboda kawai ka daga dan guntun karatun ka kawai shikenan ka samu kuɗi ba. Haka bane ba. Dole sai ka cika wasu ko waɗansu ƙa'idodi tukunna za ka samu wato ko kuɗaɗe. Shi yasa aka yi wannan flag ɗin, shi aka yi wannan flag ɗin saboda ya rikita ma kwakwalwa. Idan baka zo wajen ba, sai dai ka kana ta bindin asara. So wannan kenan. Yanzu za mu tafi bullish flag. Bullish flag, bar mu goge wato ko ainihin allonmu, mu goge allonmu gabaki ɗayansa, tunda mun ga ya ɗan yi, mun yi zane da yawa sosai. So mutane su fahimci wannan kenan. Wanda yake da guntuwar tambaya ko kuma wanda yake so ya fahimci ma tuku inverse head and shoulder da head and shoulder, su zai duba karatu na baya zai fahimta sosai. So yanzu za mu shiga bullish. Bullish shi kuma head and shoulder ne lokacin da kaya suke. Ok, bari mu zana neckline namu, mu zana neckline misali. Okay, So mun zana neckline ta nan, mun zana neckline da kyau. Shi ma za mu zana neckline nasa na flag ɗin da kyau. So lokacin da kaya suke yin up trading, lokacin da kaya suke up trading, up trading, up trading, suna up trading, sai aka samu touch, sai ya dawo, aka ƙara samun, aka ƙara dawowa, aka ƙara samun touch. So lokacin kaya za su yi down trend da na gaya muku, idan ya wuce wato ko layinka, kaya kuma za su yi down trading, haka na ce muku. So amma inda za ku lura da nan saman nan gurin da kuma nan gurin ya yi touch ɗin juna. So kai kuma flag, lokacin da kaya suke up trading, up trading, up trading, up trading, suna yi, sai aka samu touch, sai aka samu fita kuma again ya ƙara dawowa. So dawowar da zai yi, sai bai touch line ba. So a wannan lokacin kuma zai fara wato ko haka. Wato ko zaka ga in ka duba, zaka ga kana zana layin ka misali daga nan gurin zuwa nan gurin, shi ma daga nan gurin misali zuwa nan gurin, za ka ga yana ta yawo a cikin nan gurin. Daga nan gurin kuma sai dai ka ga wato ko ya yi up trading, ya tafi zuwa can gurin. So za ka ga kuma ka sai da kayanka, ka sai da kayanka. So shi yasa yana da kyau, wato ko waɗannan suna da kamanceceniya da juna, suna da kamanceceniya da juna. Yasa yana da kyau ka san wato ko idan aka ce ma kaza da kaza, to ya tabbatar ya cika wannan ƙa'ida nasa. Idan ya tabbatar ya cika wannan ƙa'ida nasa, to shine ya cika abin da ake so, shine ya cika abin da ake so. Shi sa na kawo wannan darasi na flag bullish and bearish. Wannan da muka yi shine wato ko flag bullish. In kun duba za ku gani bai yi touch wato ko neckline naka ba. Amma kuma inda za ka duba neckline, misali da za mu zana neckline na ƙasa misali. Ok, ya kamata a ce na goggoge wannan saboda a fahimce shi da kyau. Yawwa, da kyau. So yanzu misali da a ce na zana neckline misali na ta ƙasa, misali ai neckline ana ake sa shi ko? So ka duba da kyau, zaka ga eh, ya wuce neckline ɗin. In ka duba da kyau, zaka ga ya rufto daga neckline ɗin. Zaka yi tunanin kamar down trend zai yi. A'a, ba down trend zai yi ba. Saboda wace matsala ne ba down trend zai ba? Saboda a ta nan gurin ba a samu touch ba. Shi yasa da ba a samu touch ba a nan gurin, so nan gurin kuma zai fara up trading ne idan ya fita daga wannan layin naka, wannan layin naka da kasa. So idan ka sa shi haka, za ga ya fita. Yasa idan ka ga kamar kamanceceniyar head and shoulder, to ba ma gurin sai da kaya ba ne ba. Kada ka tunanin misali gurin sai da kaya ne. Hisa na kawo muku wannan flag bullish and bearish, dukkan su continuation ne, amma kuma suna kamanceceniya da inverse head and shoulder da kuma head and shoulder. Shi sa yana da kyau su cika waɗannan ƙa'idodin. Su cika wannan ƙa'idodin, so shine idan ka shiga kasuwa, alhamdulillahi, godewa Allah subhanahu wataala. So amma fa ya cika wannan ƙa'ida ɗin, ya cika wannan ƙa'ida ɗin, shine ya cika wannan ƙa'ida ɗin da na gaya muku, shine ya zama inverse head and shoulder. Idan kuma bai cika ƙa'ida inverse head and shoulder ba, zai iya zama flag, ko kuma a'a ma ya zama wani abu daban. Zai iya zama wani abu daban na continuation, zai iya continue ne, iya continue na wato ko up trading. Idan kuma a down trade ka same shi, zai yi continue na down trade. Flag kenan. Ga masu tambaya akan wannan darasi da na yi, idan ba su gane ba, za su iya mana wato ko tambaya a nan ƙasan bidiyo game da flag bullish and bearish. Za su iya mana tambaya, mu kuma daga zarar mun ga wannan tambaya ta su, za mu ba su amsa. Wannan kenan. Na kawo muku wannan darasi ne saboda ku fita daga haɗarin da yake kan inverse head and shoulder da kuma head and shoulder. Wannan shine. Na gode sosai da sosai. Sannan idan wannan bidiyo namu da muka yi ya burge ka, so ka danna mana like, zaka ga like, ka danna mana like. Idan kuma kai baka kasance kana bibiyan mu ba, wato ko sabon zuwa ne kai, zaka iya danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyo zaka samu damar gani. Wannan shine takaitaccen darasin mu akan flag Bullish and bearish nasa dukansu continuation ne.